Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Fahad Longman. Na yi wannan bidiyon ne domin in yi ƙarin bayani kuma na yi tsokaci kan topic inda ake ta tattaunawa a wannan kwanakin, musamman a kafafen sada zumunta daga satin da ya gabata. Wato Electoral Act Amendment da ake ta tattaunawa a kai. Idan za mu iya tunawa, satin da ya gabata Majalisar Dattawa ta Nigeria ta yi passing ko ta tabbatar da nata bangare na Electoral Act Amendment 2026, wanda ya fito da cece kuce a kan kafafen sada zumunta, wanda yanzu haka ana ta zanga-zanga a ƙasa. Shugabanni da na ƙungiyoyi masu zaman kansu, lauyoyi da ma shugabannin adawa na ƙasa suna ta against wanga wannan abun da ita Majalisar Dattawa ta yi. Wato yana da kyau mu koma baya domin mu fahimci abu kafin ma mu gano yadda ila abu yake a halin yanzu. Idan za mu iya tunawa, shekara ta 2021, shekara ta 2022, an yi makamancin haka. So dama duk aka yi zaɓe ana zauna ƙungiyoyi da INEC, ƙungiyoyi masu zaman kansu da INEC suna zaunawa su yi review kan zaɓe: ina aka yi daidai, ina aka samu matsaloli, me za a yi domin magance matsalolin da aka samu a zaɓen da ya gabata. So an yi haka bayan an yi zaɓen 2019, wanda shi ya haifar da ƙuduri na zaɓe, wato Electoral Act 2022, wanda aka yi passing kuma shugaban ƙasa ya yi signing a kan shi a 2022. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka sa a cikin wannan zaɓen na a cikin wannan ƙudurin na 2022 shine transmission ko transfer na zaɓe, sakamakon zaɓe daga polling unit bayan ƙara zaɓe, wanda ba ƙaramin ci gaba ne aka samu a zaɓen Nigeria, wanda shekarun baya da suka faru ana ta zaɓe, ana gyare-gyare a collation center, ana rigging, ana abubuwan da bai kamata ba, wanda yana lalata ko yana kawo matsaloli kan inganci na zaɓen da ake yi a wannan ƙasar. So wannan electronic transfer din ya yi amfani matuƙa, saboda a zaɓen 2023 da aka yi an samu gwamnoni da dama waɗanda sanadiyar wannan electronic transfer din, wato tura zaɓe bayan ƙara zaɓe daga a wurin runhar zaɓe, shi wakilan INEC zai ɗauki hoton wannan takardar ta zaɓe wadda kowane agent na party ya yi signing a kanta domin turawa a kan server ta INEC. So INEC ta fitar da wani portal wanda shine a INEC Election Result IREV portal, wanda duk zaɓe da aka yi a kowane polling unit za a tura shi. Wakilan INEC na wannan polling unit bayan ƙara zaɓe za su ɗauki hoton wannan abu da information ko zaɓen da kowane party ya ci ko ƙuri'un da kowane party ya ci domin a tura shi kan wannan portal ɗin. Ina ganin ko da aka ƙara zaɓen 2023 ba a samu tabbaci ko ba a samu kowace polling unit ta iya uploading zaɓenta ba, amma dai duk da haka nan kusan kashi 90 cikin 100 na polling unit inda suka yi zaɓe a ƙasar nan sun tura zaɓe bayan kare zaɓe. Ina ganin gwamnoni daban-daban, misali kamar gwamnan Zamfara, wannan IReV din, IReV result din da electronic transfer din yana cikin abin da ya ƙara bashi, ya taimaka mashi wurin ganin cewa ya ci zaɓen shi. So bayan ƙara zaɓen 2023 shi ma INEC da ƙungiyoyi masu zaman kansu da lauyoyi sun yi ta zama da su kuma da 'yan majalisa sun zauna a kan meye matsalolin da aka samu a zaɓen 2023, wanda ya haifar da ƙuduri na gyaran Electoral Act na 2022, wanda shine muke tattaunawa a halin yanzu.
So idan a lokutan da suka zauna suna ta meetings, an yi har public hearing, majalisa ta ba da dama ko 'yan majalisu su koma garuruwansu domin jin korafe-korafe na mutane da kuma gyare-gyaren da ya kamata a ce an yi akan Electoral Act. Ina ganin daga ƙarshe sun je Lagos, su 'yan majalisu suka zauna suka tattauna kan gyare-gyaren da aka samu da kiraye-kiraye da koraye-korayen da aka samu daga mutane, wanda suka zauna suka yi harmonizing in shi, aka haɗa shi. Bayan an haɗa shi, sai aka dawo da shi a matsayin ƙuduri a majalisa, wanda shine Electoral Act Amendment. So wanga amendment in ya tattaro abubuwan da za su kawo canji, za su kawo ci gaba a zaɓen da za a yi na 2027 da ma ila wanda zaɓen da ke gaba da 2027. Muhimman abubuwan da aka tattauna wa'anda suke cikin wannan ƙudurin sun hada da, na farko shine real time electronic transfer na zaɓe, wato tura zaɓe daga polling unit da an ƙare zuwa wannan portal ɗin na IReV, wanda ya zamanto bambancin da aka samu na 2022 da aka yi ba mandatory ba ne, yana ciki, amma dai lauyoyi da abun nan da kotu sun yi ta gyare-gyare kan abun nan ɗin. So akwai yare, wato language ambiguity da ake samu a kudurori da ake sawa, wanda at the end of the day zaka ga idan aka je kotu lauyoyi su ta cece kuce kan wa'annan abubuwan. So yanzu abin da ake so shine idan aka yi zaɓe daga polling unit, wakilan INEC tare da sa hannun agent agent na kowane party za su yi signing domin haɗa ɗoka wannan ƙuri'un da kowa ya samu a rubuta shi akan portal ɗin IReV, wanda zai je directly zuwa server ta INEC, wanda wanga abun ya zo da sauƙi na cewa ko da za a ƙare, ko da za a je collation center, insha Allah an samu, ko da babu network da wa'annan jami'an INEC sun bar inda babu network, da sun je inda ke da network za su iya tura wannan sakamakon ya hau kan IReV da kuma server din INEC. So wannan yana cikin abubuwan da ke kawo cece kuce a yau, wanda yanzu haka ita majalisar wakilai ta tabbatar da wannan, amma ita majalisar dattawa ta nuna rashin goyon bayanta akan shi mandatory ko real time electronic transfer na zaɓe. Abu na biyu kuma shine rage kwanakin zaɓe, wato INEC a ƙudurin 2022 na zaɓe, INEC ta ba da ko kuma majalisa ta ba da ko doka ta ba da dama na INEC ta hidda schedule ko kalanda ta zaɓe kwana 360, wato shekara ɗaya kafin zaɓe. Idan za a yi zaɓe February 2027 kenan, INEC za ta hidda kalanda ta zaɓen 2027 a cikin wanga wata da muke ciki, February na 2026. So a gyaran da ita majalisar dattawa ta yi yanzu haka shine ta rage waɗannan kwanakin daga kwana 360 zuwa kwana 180. Abin da ake nufi a nan shine INEC tana da dama ko kuma ba za ta hidda kalanda ta zaɓen 2027 ba sai watan 8, wato August. Idan muka tuna a baya, a zaɓuɓɓukan da suka gabata, mun san da sanin cewa duk shekara ko lokacin zaɓe ana samun matsaloli daga INEC na harkar tura haɗa kayan zaɓe, tura kayan zaɓe wuraren da ya kamata a ce a yi zaɓe. Za mu ga ko rana ko da za a zo ranar zaɓe, wasu polling units, mazaɓu, ba su samu kayan zaɓe sun isa gurinsu a lokacin da ya kamata ba. So ina ga an ce idan har ana samun wa'yan matsalolin lokacin da INEC take da isasshen lokaci, shekara guda kafin zaɓe, domin ta yi shirye-shirye, ina ga an ce an maida an rage musu lokaci zuwa wata 6 kafin zaɓe? Mun san da sanin cewa wanga abin ba ƙaramin matsala zai kawo ga harkar zaɓe ba. At the end of the day, mutane sun riga sun yi losing interest ko kuma Babu wannan, ba za a samu wannan sanity din da free and fairness ba na zaɓe da za a yi. So wa'yanga abubuwan suna cikin abubuwa masu muhimmanci ko abubuwan da sun kawo cece kuce a halin da muke ciki akan wannan kudurin na zaɓe da ake ta kudurin gyara. Amma a yau INEC ta kira, sorry, Majalisar Dattawa, wato Nigerian Senate, sun kira emergency meeting wanda ana suna can suna zama yanzu haka domin ba mu san abun da za su yi ba. Shin za su yi reversing wanga abun ne ko za su sa abun da mutane suke so? Amma dai a halin da ake ciki yanzu, mutane yanzu haka suna can gaban majalisa suna zanga-zanga na cewa INEC dole dole sai ta sa wanga electronic real time electronic transfer din, electronic transmission din, domin samun inganci a zaɓen da ke zuwa. So za mu ci gaba da bayanai akan irin waɗanga abubuwan insha Allah, domin wayar ma mutane da kai, saboda wanga bayani ko wa'anga abubuwa bayanai ne wa'anda mutanenmu a gida ba kowa yake biye a kan shi ba, ba kowa ya fahimci ma me ake tattaunawa a kai ba. So idan muka samu mutanenmu suka gano cewa wanga abun, za mu samu mutane za su ɗauki harkar zaɓe da muhimmanci, mutane za su fito lokacin zaɓe su yi zaɓe, saboda akwai wannan yardar ta cewa idan na yi zaɓe, ƙuri'ata za a ƙidanye ƙuri'ata, kuma ƙuri'ata za ta ba da, za ta shiga cikin, za ta yi amfani wurin ganin cewa an samu shugabanci ingantacce a Najeriya. Daga ƙarshe, muna kira ga jama'a, musamman mutanen da ke gida, su yi bibiye a kan abubuwan da ke faruwa, musamman na harkar wakilansu da sanatocinsu da suka tura, saboda mun zaɓi waɗanga mutanen ne domin su yi abin da ya kamata, su kawo muna ƙudurori da dokokin da za su kawo muna ci gaba, ba wai abin da kawai za su dinga zuwa suna wa kansu ba. Na gode ƙwarai, sai kun ƙara jina.